A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa yana lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau da izinin Allah da yardan Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da ƙarƙarin bayani akan wannan sarakuna da muke yin bayani cikin littafin The Key Laser of Solomon, insha Allahu ta'ala, wanda mun bayanin sarki na farko, mun yi na biyu, to ga na uku kenan da izinin Allah. Lallai insha Allahu. To saboda haka insha Allahu ta'ala wannan sarki ya da ƙarfi da girma da izinin Allah da kuma iko ga irin aikin da mutum yake buƙata insha Allahu. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, ya kai ɗan uwa, danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Ka yi sharing domin wasu 'yan uwa almajirai su ma su amfana insha Allahu ta'ala. Sannan insha Allahu bayan ka yi haka, kowane lokaci da mun ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai ba tare da zaman jira ba da izinin Allah. Insha Allahu ta'ala ga bayanin kamar haka. Wannan hadimi sarki ne wanda ake kira Basago. Insha Allahu wanda ake kira Basago. Insha Allahu wanda yake sarki na sandar gabas, wanda ya bayyana a wannan sashi kenan. Basago wani shahararren sarki ne na ruhi da ya samo asali daga tsofaffin littattafai na asararu ko na sihiri. Yana da matsayi mai girma a cikin jerin ruhohi, kuma ana kwatanta shi da ruhi mai kyau wanda baya cutar da mutane. Abubuwan da Basago ke yi na ayyuka, yana da ikon bayyana abubuwan da suka faru a baya da kuma wa'inda za su faru a nan gaba. Sannan kuma yana taimakawa wajen gano abubuwan da suka dace ko wa'inda aka ɓoye. Sannan yana da runduna mai ƙarfi inda yake mulka ruhohi guda sarakuna 26. Lallai insha Allahu. Menene seal na Basago? Na hatimin shi? To ga hatimin shi nan kamar yadda kuke gani, alama ce ta musamman da ake amfani da ita wajen kiran shi a cikin al'adu daban-daban. Lallai insha Allahu. To ya ake yin aiki na Basago ko wanda ake kiran shi? To ga tsarin yadda ake kiran shi cikin sauƙi, kuma shi za a kira shi ne a lokaci guda kamar yadda za mu bayyana muku da izinin Allah. To kamar yadda aka yi bayani a cikin wannan littafi The Lesser Key of Solomon, shirye-shirye yadda ake kiran shi shine samun waje mai tsarki. Dole ne mutum ya samu waje mai tsafta ba tare da wani abu da zai yi ainihin katse hankalin shi ba. Sannan ana amfani da wasu wurare da aka tanada don yin aikin shi, ma'ana zana hatimin shi da yin cycling wajen. Kayan aiki ana buƙatan ya kasance wajen nan baya da ainihin Ba shi da taruwan mutane, kuma ya kasance za a samu kayan aiki kamar haka: za a yi amfani da kendir farare ko jajjaye ko baƙaƙe, za a iya amfani da su. Sannan kuma abin da ake nema, za a yi amfani da takarda wajen zana hatimin na Basago. Sannan a yin kiran shi, rantsuwan da ake yi, ake buƙata a karanta kalmomin da aka tanada don kiran shi. Tsarin kira shi ne zana da'iran tsaro. Za a zana wannan da'ira, bayan an zana wannan da'ira to za a yi wannan kira kamar haka. Ana ambaton sunan Basago a cikin harshen da ya dace. Yana da kyau a karanta a Litanci ko kuma a Turanci, insha Allahu ta'ala. To wannan aiki yana buƙatar sai ka idan kana buƙatar ka yi wannan aiki, to za ka yi muna magana domin a taimaka maka da cikakken bayani yadda za ka yi wannan aiki. Sannan wannan addu'a ana maimaita sa sau uku ko fiye da haka har sai an ji canji a muhalli. Fitar da ruhin. Idan Basago ya bayyana a haske ko iska ko murya, yana iya bayyana a hanya, sai ka ga ya bayyana a haske ko iska ko kuma a murya. To dole ne a gaishe shi da ladabi, a tambaye shi abin da ake buƙata kamar bayyana kan abubuwan da suka dace ko hangen gaba. To ya dai danganta da buƙatan da ɗan uwa ya yi amfani da ita domin kiran shi. Sannan kuma dole ne a yi rufe aikin kira. Rufe aikin kira shine bayyana amsa. Dole ne mutum ya sallami Basago domin sallaman shi ya tafi. Kuma a sallame shi a cikin ladabi. Ana iya cewa, "Thank you, Basago, for your wisdom. You are free to depart in peace." To haka ake sallaman shi. Daga nan a ƙarshe kyandirorin da kuma shafen da'iran, to za a kashe waɗannan kyandirori, sannan kuma za a yi ainihin shafe da'iran. To ga gargaɗi, domin wannan aiki dole ne ya kasance mai gargaɗi da lura. Kuma kiran ruhohi yana buƙatar tsaro da ilimi mai kyau. Shi yasa ba ma bayarwa mu ce a je a ɗauka a je a aikata, domin ko da an aikata ba za a iya cimma nasara ba, kuma za a iya samun haɗari saboda wannan. Don kauce ma haɗari ana buƙatar ilimi mai kyau, kuma dole ne mutum ya kasance cikakke mai natsuwa a zuciyarsa don kada a firgita. Duk da yake za mu ba da shi garkuwa na hijabi wanda ba za a firgita ba. Sannan kuma dole ne mutum ya kasance mai cikakken yaƙini a kan buƙatarsa, domin ba a kiran wa'innan hadimai a wasa. To sannan kuma kar a kira shi wannan Basago ɗin da wasa. Dole ne a kira shi da girmamawa. Wannan shi ne tsarin masu ilimi wanda ake amfani da shi don a kiran wannan Basago ɗin da izinin Allah. To saboda haka insha Allahu ta'ala ‘yan uwa kun ji a bayani na kiran wannan Basago sarki na uku wanda yake mulkin runduna a sarakuna 26.
To saboda haka insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Mai buƙata sai ya muna magana ta wannan number, za mu mai bayanin yadda ake gabatar da wannan aiki ta yadda zai yi shi har ya cimma nasara. Sannan kuma insha Allahu ta'ala a nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu zuwa na huɗu, zuwa har lokacin da muka kai ƙarshe da izinin Allah. Kada dai ku manta da ƙwarin gwiwan da kuke ba mu kowane lokaci na danna mana alamar subscribing ga wanda bai yi subscribe a wannan channel ba. Sannan muna buƙatar ɗan uwa ya taimaka ya yi liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Ko da kai ba baka da ra'ayin shi, to muna roƙonka da ka taimaka ka yi liking domin ya je ga waɗanda suke ra'ayi insha Allahu ta'ala. Sannan kuma muna buƙatar yin sharing, ka taimaka ko da group uku ko mutum uku ka tura ma domin su ma su amfana insha Allahu ta'ala. A nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Da haka muke cewa wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.